Hello everyone, jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da dawowa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. So idan ba ku manta ba 'yan uwa, a bidiyon mu episode 1 mun dakata a nan gurin inda muka kammala rijista da kuma bayanin shi menene mini job. So insha Allahu a yau za mu ɗora kan bidiyon mu na yadda za mu nuna muku yadda za ku yi aiki a cikin mini job ku samu kuɗi. A cikin kuma bidiyon still dai, idan Allah ya so mun gama, za mu nuna muku yadda za ku yi deposit kuma ku ba da aiki a cikin mini job a cikin sauƙi. Sannan duka a cikin bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi withdraw insha Allah duka a cikin mini job. So ɗan uwa, kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai. So ‘yan uwa, da fari dai yana da kyau a ce in fara muku da wa'innan zirikan guda shida da kuka gani. So yana da kyau ku san ma'anar duka wa'innan zirikan guda shida. So wannan guri na farko da kuke gani nan, idan kana da kuɗi a cikin shi kamfani na mini job, so za ka gan su available balance, ko nawa gare ka. Kuɗin da ka sa da kuɗin da ka yi aiki aka baka duka za ka gan su a nan gurin. Sannan shi amfanin wannan pending booking ɗin nan da kuke gani, idan ka yi aiki ba ka riga ka yi submitting ba, so zai tsaya a pending booking. So shi kuma nan pending task da kake gani, idan ka ga ya bar pending book sannan ya dawo pending task nan, so yana nufin cewa ka riga ka yi submitting aikinka, kana jiran a yi maka approving ne. So da ya zo nan gurin active job, to already admin sun duba sun tabbatar da aikin da suka saka ka yi, so sai a yi approving ɗinka, sai ka ga kuɗinka a nan gurin. Shi kuma nan pending withdraw, idan ka yi withdrawing bai riga ya sauka ba, ba a duba ba, shi kenan za ka ga shi ya zo a nan. Da zarar an duba an yi approve, shi kenan za ka ga nan gurin babu komai. Sannan shi kuma wannan read message, so idan ka tura saƙo da sauransu, idan ka gane, idan ka tura ba a gani ba, so za ka ga ya tsaya nan. Idan kuma an gani, idan kana magana da customer care da sauransu, idan ka tura wata buƙatu naka da sauransu, so za ka gan shi a nan gurin. So wannan shine a taƙaice wa'innan zirika guda shidan da kuke gani. Sannan a interface na mini job, kamar yadda kuke gani, akwai home, akwai task, akwai add, akwai booking, akwai kuma profile. So zan fara da home. Home shine dai inda muke nan ciki kamar yadda kuke gani. Sannan shi add task shine wajen da za ka zo ka nemi aiki a biya ka. Sannan shi kuma bari in nuna muku. So nan da kuke gani, kafin mu dawo kansa zan nuna muku, nan shine wajen da za ka yi aikin a biya ka. So nan kuma add work, nan kuma wajen add ɗin nan ana nufin add work, ma'ana a give the job, inda za ka rinƙa ba da aiki. So a nan gurin duka zan zo in muku bayanin yadda ake ba da aiki da yadda ake aikin da kuma yadda ake withdraw da komai da komai insha Allah. So dama nan already na riga na yi muku bayanin ɗin shi a wajen bookings ɗin nan. So idan ka yi aiki irin like ba a duba ba ko kuma ba ka yi submitting ba, so za ka gan shi a nan gurin. So nan kuma wajen profile, idan ka duba a nan ne za ka ga cikakken sunan da ka yi amfani da shi, a email ɗinka da kuma wannan naka, duka bayanan ka ne dai a wajajen. So bari mu dawo nan home page kenan. So a nan gurin yana da kyau ne muku amfani da ita wannan alamar ɗigogunan ukun da kuke gani. So a nan duk wani abu da kake nema na mini job, so yana nan gurin. Za ka ga gashi nan akwai dashboard, akwai find job, shine gurin da za ka je a baka aiki, booking ka yi aikin ba ka riga ka yi submit ba, complete task an riga an yi ka gama ka yi submitting nashi, so ya kammala. Nan kuma my job, idan ka ba da aiki kana zuwa ka duba ka gani shin mutane na yi ko ba sa yi. Wajen create job ɗin nan shine wannan add ɗin inda za ka zo ka ba da aikinka. Sannan wajen shi kuma package ɗin nan, so adadin yadda mutanen da kake so su yi maka aiki da sauransu, mutum nawa kake so ka ɗiba da sauransu. So shi kuma wannan deposit ɗin, yadda za ka saka kuɗi, ma'ana kuɗin da ka riga ka saka a ciki. So new deposit idan kana son ka saka. So withdrawal, za ka yi withdrawal balance, duka dai duk wa'innan, wajen referral link ɗinka, system message da dai sauransu. So wa'innan duka su ne abin da wannan shi mini job ya ƙunsa. So bari mu fara da farko, shin ta yaya za ka nemi aiki? A nan gurin za ka ga akwai find job, akwai booking, akwai kuma complete task. So duka wa'innan ukun Suna alaƙa da juna ne matuƙar idan aiki za ka yi a cikin Minijob. So bari mu zo mu taɓa find job. So idan ka taɓa find job, za ka jira ya kai ka ciki kamar yadda kake gani. So nan akwai ayyukan mutane da yawa wayanda za ka ga, misali ka ga shi mai wannan aikin wanda me yake buƙata, ya ce ka yi joining Telegram channel ɗinsa. Telegram channel yake so ka yi joining, zai baka ₦50 idan har ka yi joining Telegram channel ɗinsa. So a nan gurin idan kana son ka zaɓi aiki, misali kana son ka yi aiki akan YouTube ne kaɗai, a'a kana son ka yi aiki ne akan Twitter kaɗai, kana son ka yi aiki ne akan WhatsApp kaɗai, kana son ka yi aiki ne akan Facebook kaɗai, kana son ka yi aiki ne akan Instagram kaɗai, akan Telegram kaɗai. So duka za ka zo wajen category ɗin nan sai ka taɓa shi kamar yadda kake gani. So a nan gurin za ka ga akwai YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, WhatsApp, Telegram, website da kuma application download sai kuma custom. So duka wa'innan za ka iya zaɓa ka ce kai a kansu za ka yi aiki. Misali bari mu ce muna son aiki akan Twitter. So muna so mu yi aiki akan Twitter. To kun san Twitter ita dama following ne. So a nan gurin za ku ga shi wannan ya ce yana son kai following ɗin shi a Twitter, sai ka yi screenshot ka tura masa, sai ka taɓa wannan details ɗin domin ƙarin bayani sai ka taɓa. So kamar yadda kake gani, idan ka taɓa za ku ga mutanen da yake buƙata su yi following ɗinsa mutum 89 suke yake buƙata su yi following ɗinsa. So a nan gurin za ka ga mutanen da suka yi submitting order ɗinsu mutum 40. Mutum 40. So kai ma kana ciki, za ka iya ka je. So a nan gurin za ka ga ya ce maka ka yi screenshot bayan ka yi following sai ka tura. So sai ka zo nan sai ka taɓa wannan action URL ɗin nan. So kana taɓawa directly zai kai ka cikin Twitter ɗinka. So idan ya kai ka, so ko da ya nuna maka wannan something went wrong ɗin, sai kai ta refresh, so zai wuce da kai. So idan ya kawo ka nan za ku gani already dama na yi following ɗin shi wannan gayan. So kai za ka taɓa following ne sai ka yi following ɗinsa saboda a wancan account ɗin nawa so na taɓa na je na yi following ɗinsa. So bayan ka yi following kamar yadda kake gani, sai ka taɓa ka yi screenshot kamar haka. So bayan ka yi screenshot sai ka yi back. So idan ka yi back ya ka dawo da kai nan gurin, abin da za ka yi sai ka zo nan gurin sai ka ce book ɗin nan sai ka taɓa. So kamar yadda za ku ga ya ce task submit successful. So sai ka zo nan gurin inda aka ce kun ga yayi booking naka already. To a nan gurin sai ka ga za su ce maka review booking, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi za ka ga nan gurin gashi nan already ba a yi submitting ɗin aikinka ba. To abin da za ka yi shine sai ka zo nan gurin ka ce submit proof. So wannan screenshot ɗin da kai sai ka zo nan ka taɓa domin ka je ka ɗauko shi wannan screenshot ɗin naka. So bari mu tafi file ɗinmu. So gashi nan wannan shine screenshot ɗin, sai na taɓa shi kamar haka. Za ku ga already nan gurin ya hau. Sai so nan gurin abin da za ka sa sai ka zo ka ce done. Done idan ka riga da ka gama sai ka zo ka ce submit ɗin nan. So zai dai tafi. Kun ga wannan ya ƙi tafiya, ban so bidiyon ya tsawo. So zai tafi, idan ya tafi so nan zai dawo da kai. So a nan gurin za ka ga task ɗin ya zo nan gurin. Ya bar daga pending booking ya dawo kuma pending task. So daga nan da sun maka approving ɗinsa sai ya dawo sai ka ga kuɗinka a nan gurin sun aje maka. So ƴan uwa, a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo, mu haɗu a episode 3 in sha Allah. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku taimaka ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ku zaɓi all ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.